Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muryar Shahara, inda har yanzu nake karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Afuwa, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa, da yake zuwa muku ta wannan kafa ta mu ta YouTube channel mai suna Salbas TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun ci gaban shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, tare da wasu jerin gwanan shirye-shirye masu sanya muku nishaɗi da kuma ɗebe muku kewa, inda a daidai wannan lokaci za mu ɗora akan ci gaban karatunmu na jiya. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa ku biyo ni. Barkanmu da dawowa. Tun da ya fakin ta ji hakanan gabanta yana faɗuwa, wanda har ta rasa nami, har sai da kanta ya sara saboda ƙarfin yadda ƙirjinta yake bugawa. A haka jikinta duk a sanye ta shiga. Su Umma ta iske a falon tana zaune ita da Humaira suna kallon yadda ta shigo ne yasa duk suka ɗago suka dube ta cikin mamaki. Ta yi saurin jin kunya dan yanzu ta tuna ba ta yi sallama ba. Sai kawai ta juya ta koma, sannan ta kuma shigowa tare da yin sallama. Ta zauna ta yi shiru tana kallon Umma kafin Umma ta ce, "Lafiya kuwa, Nafisa?" Nan Nafisa ta saukar da ajiyar zuciya ta kuma ce, "Wallahi Umma, kaina ne yake min ciwo tamkar zai rabu gida 10, shi yasa duk na ruɗe." Umma ta san ba haka bane ba, amma ta share ta. Ita ma Nafisan bata kuma cewa da ita komai ba, ta nutsu wajen tunanin yadda za ta yi ta ga Anas dan ta tambaye shi wani laifi ta yi mishi har ya manta da ita. "Anti Nafi, wai tunanin me yake yi haka har kika manta inda kike? Ko kuma ɗan zazzaɓin ne da yaya Anas yake yi shi yasa ki ma kike damuwa?" Da sauri Nafisa ta miƙe tare da dafa ƙirji kamar za ta yi magana, kuma sai ta haɗiye, ta yi saurin fita tare da haɗiye maganar da take son faɗi. Su biyu suka bi ta da kallo cikin fargaba, ta kuma tura ƙofar don ganin a cikin wani irin yanayi yake. Ta yi saurin tsayawa tare da dafa ƙirji don jin irin kalaman da yake yi a waya ga wata ɗiya mace ba ita ba. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa wajen ta zauna a gefen gado, ta yi tagumi da hannayenta guda biyu, hawaye ya soma sintiri akan fuskarta. Wai yau Anas ne yake a waya da wata mace a cikin wani irin salo? Lallai kwam sabon salo, kuma har ta zo gabansa ganin ta bai sa ya daina ba. Lallai ya yi sake. Sai da kai kusan minti 30 akan wayar sannan ya ajiye, ba ma dan ya so ba. Kuma wani abu da ya daɗa ba ta mamaki bai shige yadda ya haɗe rai dan kawai ya ganta ba. Ta daure ta kuma cije ta ci da shi, "Sani yaya, ina wuni?" Nan ya sake ɗaure fuska tamkar fuskar shanu, ya ɗauke kansa ya kuma ce, "Yauwa, ai ke ce ya kamata in ce wa sannu, domin ke ce cikin wahala." Nan Nafisa ta ji irin ɗaci a cikin ranta, amma ta ɓoye tare da ɗan gyara zaman mayafinta ta ce, "Ya jikin naka?" Ya salam, Nafisa, kina da cin rai da kuma naci. Kin ga, dan Allah ta ce bani waje, dan naga alama kin zo ne kawai ki takura mini. Nafisa ta sadda kai tare da yin ƙasa cikin tausasa murya. "Kai haƙuri yaya, wallahi ka ji na rantse maka ban san baka da lafiya ba. Ni dai na ga baka zuwa, shi yasa na ce bari in zo in ga ko lafiya. Shine yanzu Humaira ta gaya min." Ƙuriya yana kallanta sai da ta yi shiru sannan ya ce, "To yanzu tunda dubiya kika zo, tunda kuma kin duba ni, sai ki kama hanya dan bana son damuwa. Kin ji na faɗa miki." Nafisa bata kuma cewa komai ba, ta miƙe duk jikinta babu laka ta ce, "To shikenan, Allah ya ƙara sauƙi." Shi ma nashi ɓangaren miƙewa ya shiga ban ɗaki da ke manna a ɗakin nashi. Ita kuma bata kuma koda kallon inda yake ba, kuma bata koma ciki ba. Ficewarta ta yi zuciya ta cike da tsantsar tsanar kanta, domin bata ga laifin Anas ba, kuma bata ci zafin shi ba, duk ta fi ɗorawa akan laifinta ne. Dama tun lokacin da ta ga baya zuwa kamata ya yi ta zo, amma ta ƙi, ta ƙunƙure. Don haka dole ta je wajen Zainab domin ta gaya mata mafita, don ban da Zainab babu wanda ta san zai faɗa mata mafita. Zainab ta yi tagumi ta yi shiru don ta rasa mai za ta ce mata, domin duk abin da yake faruwa babu wanda bata sani ba, don haka ta ma rasa mai za ta ce. "Zainab, kin yi shiru, ko kuma ba kya jin daɗi?
Firgigi Zainab ta yi ta ce, "Wallahi Nafisa, kawai dai tunani nake yi, shi yasa ban ji ki ba, amma yanzu maimaita in ji ko?" Sai Nafisa ta kwashe duk yadda suka yi da yadda ya zo har gida ya ce shi fa ya fasa auren dan ya ga kamar ba su dace ba. Dan Allah Zainab, so yana nuna dacewa ko kuma yana nuna larura da talauci ko arziki? Amma lokaci guda yaya duk ya rikice, amma kuma na fi zargin ya ga wacce tafi ni, shi yasa yake son rabuwa da ni. Zainab, so ya fi maɗaci, domin ɗacin maɗaci ana yin magani da shi, amma ɗacin so in an ga wanda ya ɗanɗane shi wallahi sai an tausaya masa. Shi yasa na zo ki bani shawara domin samun mafita. Zainab ajiyar zuciya ta yi ta kuma ce, gaskiya Nafisa, wani al'amarin sai addu'a, domin Anas ya yi abin da za a daɗe ana mamaki, saboda yadda a baya kuke a yanzu duk wanda kuma ya ga yadda kuke tabbas zai yi mamaki, kuma zai ce tabbas abin naku sai dai addu'a. Da haka zan taya ki da addu'a har Allah ya dawo da hankalin Anas gare ki. Nan Nafisa ta miƙe tana gyara hijabinta ta ce, amin aminiyata. Ita ma Zainab ta miƙe domin yin rakiya ga aminiyarta. Wannan kenan. Wata siririyar ƙara ta saki tare da ja da baya cikin tsananin mamaki. Ta juya ta dubi Zainab wacce ta ja da baya take kuma girgiza mata kai cikin zubowar hawaye. Na fita yi murmushi wanda ya bayyanar da wata rama akan fuskarta ta ce, yaya kalar ka kenan, shi yasa nake neman juyar da tunanina, nake kuma son ruɗa zuciyata. Yanzu Anas kai min adalci, kai wa iyayen mu adalci, ka sa duk dangin mu su ruɗe, ashe ka samu wacce kake ganin ita ce ta dace da kai, kuma ka ɓoye min gaskiya kake wahalar da ni. Ke Nafi, da Allah kada ki zo gaban iyalina kina min wani ihu, ko kuma an gaya miki ni ma da ƙiƙi ni irin ki, to in gaya miki ki iya bakin ki, dan na jima da gaya wa iyayenmu makomarki, da haka na sauya sheƙa. In kuwa kina da iko ko kuma in kina da zuciya, kada ki kuma sona, ki wa zuciyarki ka shedi ta hutar da kanta da son rayuwa da ni. Sha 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 kawai. Sai Nafisa ta sake jin wasu hawaye suna biyo kuncinta, ta dube shi ta ce, shi kenan yaya, Allah ya sanya alkhairi ya kuma ba da zaman lafiya. Yes. Bulki ta kiran sunan shi da wannan suna. Aiko cikin sauri ya juyo wajenta tare da amsawa cikin kulawa, ta sake langwabar da kanta ta ce, gara ka sallame ta ko kuma ni ka sallame ni, don ta cika min kunne. Nan da fita kuma yin murmushi mai tausayi ta ce, ki haƙuri Anti Bilki, wallahi har ga Allah ba zan taɓa ja in ja da ke ba, ba ma ni ba, ko da mace da tafi ni isa ce, wallahi ba zan tsaya i ja in ja da ita ba, domin haɗa miji da ke tabbas mace za ta zama bora, da haka na bar ku lafiya. Ta ƙarasa faɗar haka cikin shashshekar kuka har ta buɗe mota za ta shiga. Zainab ta yi kiran sunanta tare da nufa wajen. Nafisa ta tsaya ba tare da ta juyo ba, hakan bai sa Zainab ta ji haushi ba, ta kai hannu ta dafa Nafi ta ce, Nafi, ki min adalci, kada ki yi zargina domin walla kar ki wahalar da kanki wajen ratsewa Nafi. Nafi ta gaya wa Zainab haka cikin ɗaga murya, shi yasa Zainab ta yi saurin haɗiyewa. Nafi ta ci gaba, Zainab, ba zan taɓa ganin laifinki ba ko kuma na ji zafinki, domin so so ne, amma son kai yafi. Da haka nake so in gaya miki, dama kin so ni dan ke ma kin fi ni komai da komai, amma kan da kika yi ma kin yi daidai, dan da arziki a gurin wasu gara a cikin gidanku. Da haka ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa a yi da mu. Tana gama wannan magana ta buɗe motar ta ta cusa kai ta ja da ƙarfi ta bar wajen. Ita kuwa Zainab tana nan tsaye har sai da ta daina ganin ƙurar motar Nafisa, sannan ta saukar da numfashi ta juyo inda Bilki take zaune da Anas, ta yi kwafa ta taho ta tare su. Ba ta yi minti 30 da shiga ba, ita ma Bilki ta shigo ta ji matse akan Zainab da ke yin kuka, sannan ta yi wata dariya ta ce, Zainab, kina ba kanki wahala akan abin da bai shafe ki ba. Da za ki min adalci da baki damu ba, domin wallahi dama na riga na faɗa miki a baya, ni yayarki sai na auri Anas. Idan kika kalle ni daga sama har ƙasa, ni kin san ba matar ƙananan mutane bace ba. Kin ga ashe ban yi ha'inci ba. Dan Allah ya min shiru Anti Bilki, in dai ke ba matar talaka bace ba, amma ke ai yar talakawa ce ko? Bilkisu da take tsaye ta koma ta zauna, kuma nan da nan sai idan ta ya soma zub da ruwan hawaye. Ta dubi Zainab da ita ma har yanzu hawaye ne ke shatata tamkar an kunna ruwan famfo daga kan fuskarta. Ta ci gaba, Zainab, tabbas ni na san ni ma 'yar talakawa ce, talakawa ma na kololuwa, amma ina matuƙar bakin cikin da na fito a cikin gidan nan. Wallahi na so a ce wani mai arziki ne ya haife ni, to tunda ba zan iya sauya su ba, kin ga sai na karɓi wanda zai zamanto shine silar arziki na. Wallahi da sun na gudu dan san ba su dace da iyayena ba. Zainab da tuni ta miƙe cikin mamaki da kaɗuwa, ta ja da baya tana girgiza kai dan ta rasa ma da abin da za ta yi dan bakin ciki. Ai kuwa a guje ta ruga ta bar ɗakin. A lokacin kuka take yi mai sauti da ya kuɓuce mata.
Ita ma Bilki kukan baƙin cikin kasancewarta a gidan take yi. Ikon Allah, sai dai kallo. Allah ka samu dace mafi ƙarfin zuciyarmu, Allahumma amin. Nafi, dan Allah ki haƙuri, na san kina tunanin ni ce na haɗa Bilki da Anas. Nafi, Allah ya sani kuma yana kallo. In na yi ƙarya zai min hukunci, kuma da sannu za ki gane gaskiya. Nafi, a yanzu magana da nake gaya miki, Bilki tun da ta auri Anas ta manta da kowa, ba ta kula da kowa a cikin danginmu har ma da iyayenmu, don ta ce kowa zauna a inda Allah ya ajiye shi. Nafi dai murmushi ta yi tare da dafa Zainab ta kuma ce, Zainab, ni fa a baya ne nake jin zafinki, amma a yanzu har ga Allah bana jin zafinki, domin komai nufin Allah ne. Yanzu ba gashi Allah ya sa ita ce matar tasa ba, ni ma sai ga Allah ya kawo nawa lokacin, an yi komai ya zama tarihi. Da haka ki ƙoƙarin manta komai, duk abin da ya faru in dai a wajena ne to ya zama lafiya kuma ya zama kaddarar Allah. Kada ki kuma shiga cikin damuwa, komai ya shige, kin ji? Sai Zainab ta ce, kina faɗa daga bakinki har cikin zuciyarki? To har ma ruhina, gaskiya na faɗa miki, tsakaninmu babu ƙarya har abada, kuma babu munafunci, babu ɓoye-ɓoye. Kin sani free palo ce ni. To na gode, Allah ibar zumunci. Sai na fita amsa da amin. Yanzu aka fara. Yanzu kuma za mu dawo cikin ainihin labarinmu mu ɗora. Mu ji kuma yadda za ta kaya. Dama shimfiɗa na yi muku yadda za ku gane abin da ya faru a can baya. Yanzu kuma an dawo labari. Nafin da ta yi nisa a wajen tuno abin da ya shige, ta ji saukar kyakkyawan mari akan fuskarta. Ta yi kuwa saurin dawowa daga duniyar tunani tare da ɗagowa don ganin wanda ya mata wannan cin zarafin. Tana tsaye a kanta, ta nemo ta wani irin kallo wanda ya kama da kallon tsana da ƙasƙanci. Ke yanzu Nafi, har kin isa ina miki magana kina ji, kina ji na? Wace ce ke a cikin mata? Wani mataki kika je? Ina so in sani tunda har na fara miki magana kina share ni. Wace ce ke? Ƙazama kawai, mummunar banza bucan kawai. Banda ma ina tsoron na rasa mai girki, wallahi da tun na sa an sake ki. Kin fi kowa sanin cewa igiyoyin aurenki suna hannuna. Nan na fita sun kuyar da kanta, hawaye suna zubowa daga idanuwanta, tana ba wa Bilkisu haƙuri. Bata kuma kallon inda take ba, ta kaɗa kanta ta yi shigewarta tana ta mita tamkar wata mahaifiyarta. Ita dai babu yadda za ta yi, domin tana son Anas kuma tana son ta zauna da shi. In kuwa haka ne ya zame mata wajibi ta yi haƙuri, domin duk mahaƙurci ta san wata rana mawadaci ne kuma shi ne da nasara. Shi yasa ta toshe kunnuwanta take ta haƙuri, babu mamaki ta kusa ganin ribar tashi. Nan ta miƙe duk jiki babu ƙwari ta ci gaba da yin shararta, don dama shara take yi ta dulmiya a cikin duniyar tunani. Shi yasa gara ta yi ta ƙarasa kafin wannan bala'ayyar matar ta sake fitowa. Zainab, mahaifin nasu ya yi kiranta. Ki daina kuka, domin kuka da yake gani baya maganin komai, sai dai ma ya cutar da mutum. Da haka ki yi haƙuri, dukiya baƙuwa ce. In dai mahaifiyarki za ta samu lafiya, gara a sai da gidan, kin ga sai mu biya mata kuɗin da za a yi mata aiki. In Allah ya so sai ki ga ya raya mana, sai ya bar mu haka, duk ikon shi ne. Zainab da take jin wannan kukan ya cika mata zuciya, muskutawa ta yi ta ce, to baba, an samu mai siya ne? Shiru mahaifin nata yayi ya ce, eh to wannan matar dai ta tara 700,000, ita zan haƙura na siyarwa, tunda kin ga ita akwai kuɗin a hannunta. Kin ga mu sai mu koma Kaduna, yar amini na ta ba mu gida. Kin ga dama kuma a can Kaduna nake yin aiki, sai mu koma gaba ɗaya ko? Shikenan baba, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a tare da mu, ya kuma tashi kafaɗan inna. Amin amin. Sai ya fita dan ya je ya karɓi ɗin ya kai a yi mata aikin. Wannan kenan. Wasa farin girki. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu mai suna Muryar Shahara, wanda yake zuwa muku ta shahararriyar tasharmu mai suna Salbas TV, ta cikin littafin nan da muke karantawa mai suna Afuwa, wanda Jamila Hallar Idris Goron Dutse ta wallafa. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu kuma sa muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bis salam, sai mun haɗu a shiri na gaba a gobe idan Allah ya kai mu.